Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat, kashi na 32, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A nan ne fa aka jera motoci kamar reras tun daga farkon garin za ka tabbatar biki ake na manya domin bayan jama'a har da masu tsaro. Motoci ne ya ganin ka a birni ma balle a ƙauye. Motar da aka ɗauko Janet kai tsaye gidansa aka wuce da ita, masu kawo kaya kuma suka yi gidan mai gari. Rana na farko kenan bayan barin ta Kaltanga shekaru masu yawa da ta tafi a matsayin marar 'yanci, yau ta dawo a cikakkiyar mai 'yanci kuma ɗauke da alkhairai da ba komai ko ba komai tana alfahari da kasancewarta Jannat, domin kuwa tana kyautata zaton ta zamo mahaifinta fitila da kuma duk wani mazaunin ƙauyen Kaltanga. Ta zamo masu haske kuma ba a nan kawai abin zai tsaya ba, a ranta take jin sai ta ciyar da Kaltanga gaba-gaba har sai ta tabbatar da komai ya isa cikin garin haihuwarta. Haihuwarta iyaye da kakanni na ci gaba hankalinta zai kwanta ya ta kawo musu. A cike gidan yake nan maza ƙattai suka fara shigo da akwatuna na gani na faɗa kallo ne iya ganin. Tun masu kirgawa na yi har suka ga abin ba na ƙara ba ne suka haƙura. Kaya ne kamar za a buɗe supermarket, akwatuna ne iri kala-kala. Nan fa tsofin maroƙa suka fara callar guda suna kirari, tambayar sunan Hajiya Saliha suka yi aka gaya musu. Nan suka fara mata kirari suna callar guda, kai abin ba a cewa komai. Gidan mai gari fili ne ƙato ma keken gaskiya, amma saboda kaya da cikar jama'a sai da aka fara tsayuwa ƙofar gida. Kowa so yake ya ga wannan al'amarin mai kama da almara. Yo almara mana, ba su taɓa ganin kaya irin waɗannan ba. Sai da aka gama saukewa ta sannan kowa ya samu duwawun zama. Dama innar Jannat kam na gida sai abokan arziki ne kawai da 'yan uwan mai gari. Kowa shiru ya yaji ya Sale ya ce ta miƙe ta gaida kowa sannan ta gabatar da kaya kamar haka. To mun gode Allah, mun gode wa Allah mai komai mai kowa da ya nuna mana wannan rana. Muna ƙara gode masa, Allah ya ba mu aron lokaci ya kai mu ranar biki. Da amin kowa ya amsa sannan ta ci gaba. To alhamdulillah kaya ne lalifi angwayen amare suka turo mu kowa mu kawo musu. Hakim ya ce a kawo Hafsa, Hudai, Jannat, Ahlan, Sadiya, Abdullah, Sabira, Jilabib kuma Hindu, inda Allah kuma insha Allah kuma muna da sa ran komai zai tafi yadda muke tunani. Wancan guda 14 masu kama da juna na Hafsat ne, nan wata tsohuwa mai muryar bala'i ta callara guda sannan ta ce masha Allahu wannan zawarawa ma kenan, ina ga 'yan mata kuma. Nan ta ƙara callara wata gudar sannan ta yi shiru. Hajiya Saliha ta ce wannan guda 24 na Jannat ne. Nan fa tsohuwar nan ta ƙara callara guda ta ce Hajiya barni kar na mutu bayan zuba. Dariya aka kwashe da shi duka na Hajiya Saliha ta saka hannu haka ta ciro kuɗi da bata san adadinsu ba ta ba wannan mata. Kai kai kai, nan fa maroƙa suka samu abin yi. Hajiya Saliha ta ce waɗancan masu kala biyu su ma 24 na Hindu. Wannan 24 na Sabira, waɗannan masu kalar madarar kuma na Sadiya, in ji Ahalan. Mun gode Allah kuma mun gode Allah kuma mun isar da saƙo, Allah ya ba mu lada duka, Allah ya sa a yi domin masu nuna kaya za ku iya fara buɗewa.
Nan gida ya kaure da hayaniya, wata tsohuwa cewa take, ina Hindatu wacce ta shigo duniya da ƙafar dama? Lalle yau ranar ki ne, kin zama fitila gaba ɗaya 'yan Kaltanga domin kin haska mu. Sanadin 'yarki za a fita da 'yan mata huɗu daga wannan gari namu da zawarawa ɗaya da bazawara ɗaya zuwa Gombe, daga Gombe sai Abuja, daga Abuja sai Sudan. Nan aka fara buɗa. Nan fa buɗa ya fara tashi, haka aka buɗe kaya babu wanda aka ciro tsabar yawansu. Ana Hafsa kawai tirame ne kamar za a buɗe shago, ga leshina na 'yan matan kowa dogayen riguna kamar za a buɗe shagon a baya. Haka aka yi ta kallon su. Jannat saitin gwal ɗinta babba da ƙarami kawai biyar ne. Idan na ce zan tsaya lissafa muku kayan auren wannan bayan Allah, sai mu kwana mu yini mu tashi ba mu gama ba. Haka aka gama kallon kaya aka shigar da su ɗakin mai gari da ya kasance mai girman gaske, shi ma aka kulle. Abincin da aka musu aka jera a bayan mota da zabbin nan da aka soya musu, sai kunu da aka yi shi ma, sai kwan zabi cikin ran. Ciki dai yadda ka san gaba ɗaya ƙwan garin aka haɗa musu baki ɗaya aka ba su. Wannan duk aikin mai gari ne, ya ce ko iya riƙe Jannat da suka yi ma da amana ya isa a yi musu haka, balle kuma auratayya da ya shiga tsakani. Daga nan kuma aka sanar da isowar Jannat Kaltanga bayan tsawon shekaru 20 da ta yi bata nan, sannan aka sanar da ɗaurin aure ranar Asabar mai zuwa da izinin Allah a ƙofar gidan mai garin Kaltanga. Kai wannan rana 'yan Kaltanga sun ga abin da ya fi zare tsayi, domin kuwa wasu da dama ba su yi bacci ba kasancewar ganin wannan kayan. Ko kai ne hasidin iza hasada, idan ka kalla sai ka yi wa Abdullahi da Hindatu murna. Kai masu sawa Hindatu mahaifiyar Jannat albarka ma sun fi yawa, a cewar su irin baƙin cikin da Amina ta saka ta, amma gashi a sanadin 'yarta 'ya'yanta sun samu mashishini, kai ba ma mashinshini ba, har mahaɗiya masu haɗiya ma sun samu, don wannan ya fi ƙarfin shinshina. Kwanan irnar Jannat ta yi tana sallah da gode wa Allah da ya azurta ta da wannan ni'ima. Sajiya Saliha na komawa gida suka samu za a wuce da Aljannatu asibiti tana naƙuda. Suna zuwa za a fita a motar, Anwar ya ce su dakata a mayar masa da ita ciki. Haka kuwa aka yi, aka kira wata dakto da suke aiki tare, nan take ta zo suka haɗu. Cikin awannin da ba su haura biyu ba Aljannatu ta haifo ƙatuwar 'yarta mace mai tsananin kama da Anwar faratas. Haskenta har yana ɗauke idanu sabida ɗaukar ido, kyakkyawar gaske ce, masha Allah. Da kansu suka mata komai suka gyara. Anwar sai da ya zuba ruwa a tayis ɗin ɗakin ya sha sabida murna, ji yake kamar ya goya ta. Shekaru 6 da aure ba wasa ba ne, sai yau ya ga jininsa, dole ya yi murna. To kowa dai ya cika da farin ciki wannan al'amarin, inda mai jego take cikin ƙoshin lafiya kuma ta haihu a gidansu. An ƙara kwana ɗaya a sunan Aljannatu ya zama rana ɗaya da dinar su Jannat. Su Jannat ana can Kaltanga ko tsakar gida ba su fitowa. Da toilet ɗin ɗakin su Sadiya suke amfani. Har yau an ƙi a gaya Jannat wanda ya dawo musu da gidan na haka. Ta yi tambayar har ta daina yi ma. Idan ka ga Jannat ba lallai ka gane su ba, sun sha kyau kan gyara ciki da waje. Duk da baƙaƙe ne amma suna da rufaffen kyau. Sannan duk da Allah bai ba su kyan fuska ba da azurta su da abin da duk wani namiji yake son mace mai shi, Allah ya azurta su. Gashi ga su da kamun kai, murya mai daɗi, sannan dirarren jiki tare da kyakkyawar sura mai ɗaukar hankali. Saura kwana 2 biki aka yi wa amare lalle sun sha kyau sosai, musamman ƙamshin ya fi komai burgewa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, kamar yadda Malam Bahaushe ya faɗa.
Yau Asabar tun safe angwaye ke shirin tafiya ƙauyen amaransu ɗaurin aure. Aka sabo da daɗin Anwar, Uncle Hakim da sauran 'yan uwa mata masu ɗaukan amare kuma za su taho daga baya. Ƙarfe 10 daidai Kaltanga ta yi ɗiba tun daga farkon garin a cike yake da jama'a. Polis kuwa kamar wani taron su ake a nan wai abu bai iso ba. Kwamishina ɗin kenan, sojoji kam samari su ma masu jini a jiki kasancewar Julaibib soja ne shi ma, 'yan sanda da sojoji ko ta ina a manyan motoci. Abokan Uncle Hakim ma da suka kasance kwastom ƙamshi kam da gizina ranar duk inda kika juya a Kaltanga. Ƙarfe 10:40 sabo suka iso, jiniyarsu ce ta fara isowa kafin su nan, sannan aka mimmiƙe ana jiran isowarsu masallaci. Ƙofar mai gari kam kamar zai yi amai sabida cika ta ko'ina da ina dai. Ƙarfe 11 daidai aka fara ɗaurin aure na Uncle Hakim aka fara ɗaurawa, sai na Hudai, sai Julaibib, sai Abdallah, sannan Ahlan. Ana gama ɗaurin aure mai shela yana sanarwa baban Jannat ya fashe da kuka. Idan ya ce baya cikin farin ciki ya yi ƙarya, kukan farin ciki yake. Ko yau Allah ya ɗauran shi wallahi ya gode masa Allah abin godiya mai tari. Mai garin yanzu ya fara lallashinsa yana nuna masa godewa Allah zai yi. Ana gama ɗaura aure angwaye suka kama hanya, tsofi kuwa masu shafa turare da lalle suka wuce gidansu Jannat. A can aka haɗu aka yi musu wankan turare da lalle, aka turara musu jiki da turaren wuta na jiki. Kai abin fa sai masha Allah. Ƙarfe 4 na yamma masu ɗaukan amare suka zo. Su Jannat aka fara ɗaukowa, kuka kam innarsu ta sha har da su ɗin ma da ƙyar aka raba su Sabira da innar Jannat sai kuka suke. Aka wuce gidan mai gari ya musu nasiha, sannan daga nan aka ɗau Hafsat. Nasiha kam sun sha shi a wajen tsofin garin maza da mata iri-iri. Sannan aka ɗora su a mota sai garin Gombe. Kai tsaye Jannat da Hafsat da Sadiya aka wuce da su gidan Hajiya Sadiya, Sabira gidan Hajiya Hari Maman Abdallah, ita kuwa Hindu gidan Hajiya Turai, sai a wajen dinner kuma idan an haɗu. Washe gari tun safe aka fara shirin suna da shirin dinner. Yarinyar Aljannatu ta ci suna Saliha, amma za a dinga kiranta Sahala. Tun safe ake shirin tun daga kan abinci har kan shirin kayan da za a saka. Ƙarfe 7 na dare aka gama shiri tsaf daga kowane ɓangare za a wuce wajen dinner. To fa kowace ta je ta yi wanka za mu wuce, ba ma son African time. Don Allah duk wacce za ta je ta shirya da wuri. Na karɓo mana pass kowa da kowa domin mu je mu share kwarkwatar idanunmu kamar yadda marubuciyar take gayyatan masu sauraro. Ƙarfe 8 kowa ya gama shirinsa, an yi sallar isha, tafiya dinner kawai ake jira. Kowace amarya an gama kintsa ta gaba ɗayansu ta kowane ɓangare. Ƙarfe 9 daidai 'yan Jannat fans suka iso cikin Hilux gaba ɗaya a cike dam. Hajiya Sadiya ta yi matuƙar farin ciki da ganin su ko ba komai. Ta tabbatar da ana tare, ɗaki na musamman aka ba su suka yada zango kafin lokacin tafiya dinner. Ƙarfe 9:30 aka wuce wajen dinner, already su Uncle Hakim da amaryarsa suna can tunda su ba yara ba ne, su dai an sha wanka iya wanka ya sha gashi da jamfa kalar sararin samaniya, hularsa sai sheƙi take, kayansa kusan iri ɗaya da Jannat. Haka kowanne ango ya yi da amarya, amaryarsa kuma tana gefensa kowanne. Sai mai jego ɗauke da bebinta, ga kuma goga Anwar a gefe shi ma ya sha kyau iya kyau. Gizina ɗin nan nata tashin ƙamshi sun sha anko shi da matar shi sosai suka haska. Bi da bi aka fara shigowa, ƙawaye ne first, sai amare, sannan iyaye, sai 'yan Jannat fans group su ma, sannan sauran mutane suka biyo baya.
A halan bakinsa kamar zai tsage sabida murna. Hafsi fansa shi da amarya tana take masa baya, haka aka zauna cikin tsari ba wata hayaniya. Waƙa mai sanyi tana tashi cikin hall ɗin. Cikin hall ɗin Duet Suite inda haske tamwar kamar rana. Bayan kowa ya zauna ne MC ya fara gabatar da abubuwa kamar yadda aka tsara. Kunnen angwaye, ƙannen angwaye aka fara kira. Duka mata kawai. Nan su Hajar suka fito, ƙannen Julabib, ƙannen Abdallah suka fara tiƙar rawa kusan minti 30 sannan waƙar aka cire suka koma. Haka aka yi ta yi bi da bi sannan aka kira Jannat Fans Group, nan fa suka jero reras suka shigo. Kai ba za su ƙirgu ba suka shigo su ma fili sosai aka ba su waƙoƙi iri-iri, sun sha rawa su ma iya rawa. Daga ƙarshe dai aka ba amare da angwaye fili. Wai nan na ga cunkoso, nan fa fili ya ɗauka ya cika ya batse da gaba ɗaya, fitowa aka yi kuɗi kawai suke filo fillo ta ko'ina. Watsawa ake, su Sa'adatu na ta watsawa inda Ladi. Sadiya kuwa take. Sadiya kuwa sai watsa musu take. Sai wajen ƙarfe 11 sannan aka tashi, su Aljannatu duk an yi laushi, angwaye baki har kunne. Daga nan kowace aka ɗauke ta sai gidan mijinta. Su kuwa sai da suka koma kowannensu ya yi wanka sannan suka haɗu a gidan Anwar. A can suka shiga motar Anwar. Uncle Hakim kam dama ya riga da ya wuce, shi babu buƙatar rakiya. Gidan Julabib suka fara zuwa bayan sun raka shi da Zulaya sannan suka wuce gidan Abdallah, daga nan sai Ahlan, sai kuma gidan Hudai. Su biyu suka je daga shi sai Anwar. An watse kaf ba kowa sai Jannat da ta sha kuka tana zaune tana tuna rayuwa. Shekaru 7 kenan baya da suka wuce aka kawo ta gidan a matsayin bibiya mara ilimi. Yau ga shi a karo na biyu an kawo ta cikinsa a matsayin mai ilimi, mai ‘yanci kuma mai magana kuma cikakkiyar lauya. Ƙarar buɗe gate da ta ji ya sa ta wuce ɗaki da sauri har cikin falo Anwar ya rako Hudai. Ya tashi zai kira ta, Anwar ya ce, "Ka ga malam, dakata, babu buƙata. Ni ma tawa matar na can da nata gajiyar tana jira na, don haka ba yi ka kira Jannat ba, kawai sai na ce maka ga kaza a ci amarci lafiya." Cikin ɓata fuska Hudai ya ce, "Wai kai yaushe za ka zama yaushe ka zama rashin mara kunya ne? Don Allah duk yarinya ƙarama ta sa ka lalace, komai faɗi kake." Cikin dariya Anwar ya ce, "Wallahi kai ma yau za ka zama cikakken mara kunya kam. A dai zuwa rafi wallahi. Da bakinka nan za ka daina gaya wa mata ƙananan yara." To na ji cewar Hudai yana rarar Anwar. "Malam, tashi ka wuce, dare ya yi ko?" Ikon Allah, dariya Anwar ya ce, "Ba sai ka kore ni ba, yanzu zan tafi." Ya yi maganar yana miƙewa tsaye. "Ga kazar nan a ci amarci lafiya, idan kuma wannan karan ma za ka kai kaɗai za ka cinye to oho," Anwar ya faɗa yana dariya ya fice. Cikin dariya shi ma ya girgiza kai, abotarsu da Anwar yana burge shi, su abokai su ba abokai ba ne a har 'yan uwa sun zama, sai dai su ƙara addu'a. Allah ya sa daga nan har ƙiyama insha Allah. Kayan da ke jikin shi ya cire sannan ya wuce bedroom ɗin shi. Wanka ya tsala ya fito wajen lafiyarsa ya ɗauka faratar sabuwa dal da su da suke jere cikin wardrobe, ya feshe jikinsa da daddaɗan turarurruka sannan ya wuce fat ɗin Jannat. A kishingiɗe ya same ta kan gado alamar bacci ke damunta. Ɗakin sai tashin ƙamshin turaren wuta da na jiki yake, da sallama ya shiga can ƙasan maƙoshinta ta amsa. Kai tsaye gefen gadon ya je ya zauna cikin rasa kalmar da zai faɗa mata. Tsawon minti 5 sannan ya gyara murya ya ce, "A kullum cikin duniyar nan idan ka ji ana ba wa mutum haƙuri haƙiƙa an cuce shi. Ba ni da wata kalma ko furuci da zan iya faɗa miki Jannat, sai dai na ce ki yi haƙuri. Hudai da kika sani da ba shi ba ne yanzu, wannan Hudai ɗin na daban ne.
Ya shirya mutuwa a kan Jannat, ya shirya zama da ita har ƙarshen numfashi, ko da kuwa hakan yana nufin baƙin cikinsa ne, balle ba na tunanin haka. Mafi kyauta zaton cewa zaman farin ciki za mu yi har abada, zaman jin daɗi, zaman mutunta juna. Ni da ke a kullum, kuma cikin kowace kalma ta haƙurin nan dai shi zan baki. Jannat, inna Allah ma'a sabirin, kina da ilimi, Jannat, ba zan miki wa'azi ba, kuma haƙurin nan dai shi zan ci gaba da baki. Ki haƙuri kin ji, Jannat, ya faɗa cikin silence voice. Ba ta tanka mishi ba domin ba ta da niyyar hakan. Ta yi alƙawarin musu ba zai taɓa shiga tsakaninsu ba da Hudai ba, wannan alƙawarin ta ne insha Allah. Amma ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata ta sake mishi, yanzu maganin shi ya kamata ta yi. Ba za ta mishi musu ba a daren nan idan ya nemi haƙƙinsa, amma ta yi alƙawarin za ta masa ɗanɗani. Za ta yi masa ɗanɗana hukaci insha Allah sai ya yi kuka da hawayen idanunsa. Ta yi alkawari sai Hudai ya kwanta ya kama ƙafarta ya ba ta haƙuri. Cikin ƙaramar muryarta mai rikita lissafi ta ƙara maketa ta ce, "Ba komai Hudai, ya wuce." Farin ciki ya taso ya matso dab da ita, hannuwanta ya kama ya sa tafukan hannunta cikin nashi. Wani irin shock ne ya ɗan masa cikin ƙwaƙwalwa sabida laushin tafin hannunta. Ita ma haka, amma sai ta danne kama hannun nata ya yi har falo. Naman ya buɗe musu tare da fresh milk, juice kala-kala, ta ci ba laifi, sannan ta wuce ɗakinta. Wanka ta yi, ta gyara jikinta, ta feshe ko ina da turare, riga da wando ta sa mai santsi domin shi ne best sleeping dress ɗinta, ta kwanta. Bacci sosai ya ɗauke ta mai nauyi ba tare da ta san mai ya faru ba, ba za ta iya tantance wane lokaci ba cikin wannan daren shi ya yi tsawo ne na farko ko shi ne ko kuwa tsakiya. Sai jin mutum kawai ta yi babu zato balle tsammani. Ba ta yi yunƙurin ta hana shi ba saboda son cikar burinta da take a kan shi, amma ainihin abin ya ba ta tsoro. A wannan daren Hudai ya kai kansa da Jannat duniyar ma'aurata, duniyar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya halatta wa kowa wani namiji zuwa bayan siga da shaidu sun shiga ciki da kuma sadaki idan ya biya ga mace. Jannat ta ji jiki iya jiki, kuka ma gagarar yi tai, sai ido da ya kumbura ya sintim. Hudai kuwa da ya rasa inda zai tsoma kanshi saboda wannan farin ciki, ya rasa ya zai fasalta ta, ya zai fara. Tun da ta haife shi bai taɓa shiga irin wannan yanayi ba. Jannat ta ba shi farin ciki, ta saka shi cikin nishaɗi, ta kafa wani babban masarauta cikin zuciyar shi wanda zai yi wahalar rushewa. Farin cikin da yake ciki ba iya zuciya ba ne, a'a, har da kan fuskarsa za ka hango shi. Faɗar irin farin cikin ba zai yiwu ba sai wanda ya gani. Babu abin da zai ce da ita sai Allah ya bar su tare har ƙarshen rayuwa. Amin na ce sannan na yi waje. Washe gari tun asuba Hudai ya tashi ya kunna wata hita da toilet. Ya tafasa ruwa sosai sannan ya yi alwala ya fito shi kaɗai kawai sai murmushi yake, ya ma rasa inda zai tsunduma ransa ya ji daɗi. A kwance ya same ta ta kan gado idon ta rufe, amma ba barci take ba, da ganinta tana cikin azaba ne. Sosai sau tausayinta sosai ya ji, domin kuwa shi kansa yadda ya samu Jannat sai da ya raina kansa, ta yi komai nata ya masa, ya zo masa daidai yadda yake buƙata. Tsayuwar da ya kanta ne ta jiya mata yawa, don haka a hankali ta buɗe idanunta fes a kan fuskarsa, kau da kai ta yi tana haɗe rai. Cikin murmushi ya taho bakin gadon ya ce, "Ina kwana, my wife?" Idan bedside drawer inda bedside drawer da ke gefen gado ya tanka to Jannat ta amsa wa Hudai. Cikin haɗe fuska da tsantsan jarumta ta miƙe a hankali, ta sauka a hankali daga gadon ta wuce toilet. Da kallo ya bi ta yana jin ninkin santa na masa ambaliya yana ƙara ƙaruwa a cikin ransa. Ganin yanayin fuskar ta ya gane lallai akwai matsala, don Jannat akwai tsare gida kam.
Miƙewa ya yi ya wuce masallaci domin yin sallar asuba. Jannat kuwa toilet ta shiga, kan toilet sai ta zauna ta saki kuka, ba wai kukan bakin ciki take ba, a na farin ciki ne da Allah ya dube ta ya mallaka mata Hudai. Son shi cikin jininta yake, ji take kamar da son Hudai aka halicce ta, tun ba ta san kanta ba take son shi, take mafarkin shi, har ya zo ta gane mai hakan yake nufi. Ba ta raba ɗayan biyu, son Hajiya Sadiya ne da ya yi mata yawa ya sa zuciyarta ta raba son da Hudai. Da rai take son su gaba ɗaya. Godiya ta sake yi wa Allah da ya mallaka mata wannan halitta, sannan ta shiga biyan buƙatunta da gasa jikinta cikin bayan gidan. Sai da ta tabbatar komai ya tafi mata daidai, amma azaba kamar cikin kanta take jin shi, sannan ta taso da ƙyar ta fito. Sallah ta shimfiɗa ta yi sallah a da sosai ta yi, amma ba ta tsaya wani azkar ba domin a gajiye take ainun, ta koma kan bed ta yi kwanciyarta. Hudai da ya dawo daga masallaci bai shigo fat ɗinta ba, ya wuce nashi domin yana son ya bata lokaci ta huta, shi ma baccin gajiya ya hauyi. A hankali na fito na ce bari na leƙa gidan ragowar. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allah shi ne ƙarshen littafin Jannat na marubuciya Mrs. Abdul, wanda wata baiwar Allah mai suna Hajiya Ziza First Lady ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin.